Sunana Aminu, Aminu Umar.
To, Malam Aminu, gashi mun ganka kana ta gyaran wuƙaƙe. Me ya ji haka cikin wannan sana'a, ko an yi ƙoƙari a cita ne albarkacin sallah?
Eh, abin da ya jefa ni cikin wannan sana'a, 'yan uwana ne na ga suna yin ta, ni ma kuma ina wata sai na ga ta bani sha'awa.
Daman ka gaji ƙira ne?
A'a, ban gaji ƙira ba.
To, me ya jefa ka cikin?
Sha'awa ne ta bani, kuma na ga ana samun abin alheri. Ni ma na sha'awa haka, shi ne ƙoƙarin shiga. Alhamdulillahi, kuma sai dai in Allah godiya.
To, a wannan shekarar ce ka fara ga harkar ta wuƙa, kuma kun hitsi ne a halin yanzu, ko a yanzu ne ka fara data?
A'a, ni domin Allah na kai shekara 5 ina wannan harka. Tunda tun ban kai haka ba gaskiya ina yin ta, kuma sai dai godiya Ubangiji gaskiya.
To, kai kake kira su ko saro su kake yi ka gyara?
Domin Allah ni ba na ƙira, amma ina zuwa in saro, in na saro zan zo ni ma in kasa in samu nawa. Ba na ƙira, ban iya ƙira ba, amma dai ɗan gyare-gyare zan iya yi dai bakin gwargwado.
To, wannan dai lokacin sallah ne. To, kusan duk kowane lokaci kuna hada-hada ko sai lokacin sallah?
Eh, kowane lokaci muna hada-hada, amma na sallah ya bambanta da kusan kowanne a gaskiya.
Eh. Za a yi ta wani guri ana cin mashawar haka.
Eh to, ana dai ɗan saka dai wani ɗan buƙatu dai haka ga abun nan.
Eh? Kana da aure? Eh?
Gaskiya ba ni da aure.
Ka sai rago?
Na sai rago.
Eh? An sai wa tsohi? Eh?
Na sai rago, an sai tsofi.
Eh. To, yaya farashin wuƙaƙen yake?
To, farashin wuƙaƙe dai ga su nan kamar yadda ka gansu kala da kala, kowacce da farashin ta kuma.
Eh. Kamar yanzu wancan daga nan kana iya abin gaɗinmu.
Eh, kowacce.
Waccan sai ka nuna mu waccan kaza take, waccan kaza take.
Eh, ina iya nuna muku kowacce, ina iya kuma faɗa muku farashin ta abin da nake saida ta.
Yawwa. Na'am.
To, yanzu so kake in faɗa maka abin da nake saida kowacce?
Eh, waccan kaza, waccan kaza, duka za mu ɗauko daga nan mu nuna.
To, alhamdulillah, ala kulli halin dai ita mai gida dai akwai wadda nake saidawa jaka da 50, akwai wadda nake saidawa jaka 2.
Wace ce ta jaka biyu?
Wannan 'yan manya manya ita ce jaka 2.
Wannan 'yan manyan manyan. Yawwa.
Ita ko wannan ƙanƙana ina saida ta jaka guda.
Eh.
Akwai wadda nake saidawa dala 100, akwai wadda nake saidawa dala 70, akwai kuma wadda nake saidawa dala 50 ma.
Mm. Mm. Eh, dukkaninsu dai kowa da rabon shi.
Eh, kowacce rabon shi. Akwai kuma wadda nake saidawa dala 130 da 20.
Wani zai yi mamakin me ake yi da wuƙa in ba 'yan rinji ba, in ba ga sallah ba, amma ka ce wannan sana'a da ita ka dogara ko da lokaci ko dai albarkacin sallah ka yi ba ƙarfi.
Na dogara ga Allah, na dogara ga sana'an nan kusan ko da wane lokaci wuƙaƙe.
Ta wuƙaƙe. Eh.
Tunda ko sallah ta wuce sana'a ta kenan.
Mm.
In na koma garinmu ma abin da nake yi kenan, sai dai in irin wasu aikace-aikace sun shigo za a ɗan ajiye a ɗan rarrage, in an gama kuma a ci gaba.
Mm. Mm. Wane gari ne garinku?
Ni a Katsina nake.
Na'am.
Ina Jibiya ne ni.
Na'am.
A nan nake, ɗan Najeriya ne, ɗan cikin garin Jibiya.
Eh. Masha Allah. Da yanzu menene saƙonka ga matasa waɗanda ya kamata a ce sun rungumi sana'o'i irin waɗannan? Wasu za ka ga an gama karatun ga kwali a ji.
To sa. Eh, gaskiya ana fama da wannan ma sosai don iya ruwan dare daga cikin ma matasanmu.
Mm.
Kuma ni fata na da kuma kirana ga 'yan uwana matasa shine mu rinƙa haƙuri da sana'a, mu daina raina sana'a ko ya take.
Mm.
Shi kaɗan sai da kaɗan mai yawa yake samuwa.
Mm.
In ka raina kaɗan to mai yawan ma ba zai samu ba. Amma in ka yi haƙuri a hankali mai yawan ma za ka iya tsintan kanka ya zo ya samu, Allah ya ba da shi.
Mm. Mm.
Saboda haka ni ma da kaɗan kaɗan na fara, amma sai dai godiyar Ubangiji.
Mm.
Gashi nan kuma muna ta yi, muna ganin ci gaba cikinta kullum kullum ba ƙaƙƙautawa.
To, a wannan sana'a taka ta sai da wuƙa, sai kake fama, wani irin ƙalubale kake fuskanta?
Ni babu wani ƙalubale da nake fuskanta saboda duk abin da nake yi ba na fara ba ne haka nan. Komai ina da ga cikin wanda suka sanar da hukuma kuma da wasu ƙananun hukumomi da manya dai wanda duk da saninsu muke harkokin.
Mm.
Saboda haka tsakaninmu da su sai dai fatan alkhairi, babu wani matsala tsakanin mu da su.
Mm.
Sai dai godiya, kuma haka muke ta yi, muke ƙara gode wa Allah, muke gode musu.
Mm.
Sakamakon ba sa ba mu matsala wajen ɓangaren komai wajen harkokinmu.
Mm. To, me fatanka a ƙarshe a wannan sallah?
Masha Allah. To, ni dai fata na ƙarshe Wannan shekara da Allah ya nuna mana lafiya, Allah ya nuna mana ta baɗi lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sa a gama shagulgulan sallah lafiya. Kowa ya sha shagalin sallah shi lafiya, ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Allah ya nuna mana ta baɗi waccan ma lafiya da rai da lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi, kowa ya shagalin sallah lafiya.